Da raba kai da kunna gaba ba. Wannan ina ta maimaita ta tun da na zo gidan nan, nake jan hankalin yan uwa. Ni a shirye nake da mu tattauna, amma tattaunawa ta hankali, ba ta neman ƙure ko ka ce ka ƙure Abdul Jabbar ko ni ce na ƙure wane ba. A'a, mu tattauna, tattauna da wata ka ƙaru da ni, wata in ƙaru da kai, kuma kan mai zama ya haɗu.
Al'umma musulmi
al'umma musulmi su fahimta. Amma irin wannan har gidan a ɗauko al'amura cewa ƙure ake so, to wannan ya zama bauta wa sarrai. Ni ba wannan ne kawo ni ba. Ni matsala nake so in za a yi ma a tattauna, tattauna ta ilimi, mu ɗauko matsala ɗaya da daɗin rai da kwanciyar hankali, irin yadda sahabbai suka yi saɓani a tsakaninsu, fahimta ta rarraba, amma suka mutunta juna. To irin wannan shine saɓani mahmud. Amma irin wanda za a dinga yi ne sai na rufe, sai na ƙure, sai na fito da kaina, sai ya zama baya ni, ni ba zan karɓi gyara ba. To wannan mutum ma ya daina ƙirga kansa yana wa musulunci aiki. Wannan yana gina kansa ne da sunan musulunci, amma ba musulunci yake aiki ba. Duk mai aƙida irin wannan. Da haka wannan kira da kai, Allah ya saka ma da alkhairi. Muna godiya akai, kuma Allah ya ba mu ikon ɗabbaka gwargwaron ikon.
To, akramakallah, ga wannan.
A karɓe ta.
Salamu alaikum. Na wane ne mai tambaya nan?
Sunana Alhaji Muhammadu.
To, Alhaji Muhammad, daga ina?
Daga Yakubu Wanka.
To, Alhaji Muhammad, bismillah.
Yaya fama, yaya gajiya?
Alhamdulillah.
Ina yi wa babban bakon mu barka da zuwa.
To, barka ka dai, Alhaji Yakubu.
Alhaji Muhammadu.
Alhaji Muhammadu kai, afuwan. A lafiya lau, alhamdulillah.
Wallahi na ji daɗin wannan
Allah, Allah sarki.
Kuma wanda ka bayarwa.
Allah sarki, to alhamdulillah.
Kuma ni ma ina goyon bayan wanda daga bisani ya magana cewa ba a maka afuwa ba, lallai ba a maka adalci ba.
Allah sarki, Allah sarki.
Maganar ka gaskiya ne.
Haka ne.
Ka ce ba ka shakkan a yi muƙabala.
Haka ne.
Idan aka yi abin da aka fi naka za ka iya karɓa.
Haka ne, wallahi haka yake.
Gaskiya ne, yanzu ka ce ana magana ne akan kafirta iyayen manzon
Sallallahu alaihi, akan su muke magana.
In gaskiya Ya kamata a ce da a yi magana akan wannan.
Tun jiya ma na faɗa. Wannan haka yake.
In ba haka ba, a sake sa wani lokaci a zauna a yi wannan.
Wacce da ake eh, haka yake, wannan haka yake.
Ba ni ba na ɗariƙa, ba na izala, amma wallahi na gamsu da bayanin.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Gaskiyar magana da ka faɗa, la ikraha fi din, gaskiya ne.
Allahu akbar, gaskiya ne.
Ka faɗi hujjojinka da dalilanka, me ya rage wanda ya masa ya ɗauka.
Wanda bai masa bai bar mu, alhamdulillah.
In har fa muna magana akan musulunci ne.
Haka ne, gaskiya ne, wannan haka yake.
Baka ce dole ba, hujjoji Kawo kamar waɗanda waɗansu
Eh, babu. suka kawo, gaskiya ne.
Ni fa ina ganin in abin nan muna yi wa addini ne.
Haka ne.
Kuma wa Allah ne.
Allah sarki.
Wanda ya rage wuce in yayi masa ya ɗauka.
Haka ne, Allah ya saka da alkhairi, haka yake.
Wallahi azuma ba na ɗariƙa, ba na izala.
Allahu akbar.
Amma ni wallahi azuma ka gamsar da ni.
Allahu, to alhamdulillah.
Kuma Ubangiji Allah ya saka maka.
Amin, Alhaji Muhammadu.
Allah ya haɗa kanmu.
Amin, Alhaji Muhammadu. Amin, Alhaji Muhammadu, mun gode, Allah saka ma da alkhairi, mun gode. Wa alaikum salam.
Madalla, mun gode malam. Mun gode. To, akramakallah. To, da dai kan akan tambayoyi muke, ga wani na kan layi.
To, a karɓa mu.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na, wa yake kan layi?
Alhaji Bako ne daga tashar Mabiye.
To, Alhaji Bako, barka da.
Muna maraba da wa malam.
Wato maraba gare, barka dai.
Allah shiga ta malam, wato ina so ne jawo hankalin mu duk gaba ɗaya.
To, na'am.
Da ku malaman da mu masu saurare mabiya.
Haka ne.
Don Allah.
Haka ne.
Don girman Allah. Don albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku taimaka mana.
Na'am.
Mu mabiyan nan.
Haka ne.
Don Allah ku haɗa hankalinku ku wuri ɗaya.
Haka ne.
Ku yi ƙoƙarin jawo mu bisa tafarki ɗaya.
Allah sarki. Allah.
Don Allah malam.
Allah, magana ce mai girma.
Kamar yanzu yadda Malam Idris ya yi bayani. Kai kai bayani. Ya kamata don Allah kai ka fahimce shi.
Haka ne.
Shi ya fahimce ka. Har a kawo matsaya guda.
Haka ne.
Kamar yadda mai bayani na ɗazu ya yi.
Haka ne. Haka ne.
Shi ne ni roƙona kenan.
Gaskiya ne, to babu laifi.
Muna cikin tsaka mai wuya.
Allah sarki, wannan bayanin naka mun gode a kai, kuma Allah ba mu iko gwargwado mu ɗabbaka shi. Na gode ƙwarai kan wannan nasiha taka.
To Allah shi ba.
Eh, amin, na gode, madalla. Salamu alaikum, madalla.
Madalla, mun gode. To, alkama.
Na so in dan yi ta'aliki kan wannan magana dan muhimmancin ta.
To, dan bari.
karɓo tun da ta shigo, karɓar ta.
To, da salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na, waye mai magana?
Ɗanlami ne.
To, malam Ɗanlami, daga ina?
Daga Angon Dawaki.
To, malam Ɗanlami, bismillah.
Ina barka da zuwa malam.
To, maraba, barka ka dai.
Wato malam, a gaskiya alhamdulillah, na ji daɗin zuwanka sosai sosai wallahi, fiye da duk yadda ba a tunani.
Na'am. Allah sarki, to alhamdulillah.
Gaskiya malam, mu ma ɗalibai ne masu neman ilimi kamar yadda wani bayani a baya.
Haka ne. Na'am.
Da Allah malam, ku yi ƙoƙari.
Haka ne.
Kamar mu da muke neman kamar hanyoyi wacce za mu bi ƙwaya ɗaya.
Allah sarki.
Ya kamata malam, da Allah a samu fahimtar juna a tsakani, kar ake kai mu wasu wajejen da gaba ɗaya hankalinmu ba zai ɗauka ba.
Haka ne.
Ya kamata malam wannan rarrabuwan kai da ake samu a tsakani, a gaskiya malam ya kamata a tsaya.
Allah sarki. Haka ne. Haka ne.
Dan gaskiya ni mutumin sunna ne sosai, gaskiya ni dan ahalin sunna ne sosai.
Haka ne.
To amma gaskiya malam, zuwanka yanzu gaskiya sa ni wani dan kokonto wallahi.
Allah sarki, to ai Allah sarki. Haka ne. Allah sarki.
Wanda gaskiya na yi niyyar cewa ma in malaman mu na sunna ba su kalubalance ka har ka tafi ba, to gaskiya mu da mu zarge su.
Allah sarki. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To don haka da Allah ina roƙon malam, don Allah don annabi, duk abin da za a yi shi bisa kan gaskiya da adalci, kuma ake ba mu shawari na gari, ake faɗan abin da ya dace da Alƙur'ani da hadisi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne. To Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko.
Amin, Allah ya saka.
Mun gode kan wannan nasiha. Amma ina son da Allah dan yi magana kan maganarsa.
Madalla, mun gode. Yawa, to da na wanda ya bugo na baya shi ma na na na
Dan wannan abu da ya sunan da na baya da shi wannan da yake intisabi ga ya sunan nasa na ƙarshe na ahli sunnan nan.
Malam ya na
Malam Yahaya. To a gaskiya Malam Yahaya, yadda ka ce lamari na ya baka sha'awa nan, wallahi kai kuma a cikin ahli sunna ka ban sha'awa. Da za a samu irin wannan daga janibin mu ma ahli sunnan ne. Illa da yake da al'amura sun zo an rarraba sunayen muka ƙyale. To amma yadda ka yin nan kaga kana intisabi da izala, wani duk yadda za a yi ba zai dai wannan kalmar da kai ba. Yanzu wannan da kai shi ma ya nuna kana ƙoƙarin neman gaskiya ne. To da za a dinga samun irin wannan, kuma Allah ya sa yadda ka faɗi mai neman ilimin nan ne ka samu ilimin ka fito, Allah ya sa kana iya kira. To irin ku in mun same su, ni ina daga cikin waɗanda za su ba da haɗin kai a kawo sauyi. Za a iya haɗa tafiyan nan a samu haɗuwar kai da gyara idan da za a samu ihlasi a rai. Amma babban matsalar kowa so yake ya rufe shine kawai. Wallahi duk matsalar mafi yawanta a ƙarƙashin bauta wa san rai ne. Fice ban yadda ba, ni ne kawai. Da haka abin da na faɗa shine daidai, ni kuma zan karɓi gyara ba, kar almajirai su raina ni ko mabiya na su ragu ko a cewa na yafi ni sani. Wannan shine fa akan gaba. Yanzu kaga gashi a matsayinsa na ɗan izala, ba kankani ba, a matsayinsa na ɗan izala ya ce wannan zantuttuka da aka yi gashi irin yanzu kallon da ya iya kalma mai daɗi ba a samu sauyi ba.
Wannan kuma babban haɗari ne kuwa.
To wannan a samu daga janibin izala, mu ma daga janibin ɗariƙa, ai wannan sassautawar a ranƙasowa gaskiya, kowa ya faɗi dalilinsa. Ni kullum magana ɗaya nake faɗa, wani Allah bai shi dan ya rufe wani ba, annabi kawai ake tura kowa ya bi. Sadda na zama ina da dalili na, ka zama kana da naka, muka saba fahimta, mu mutunta junanmu a matsayin musulmi. In yi addini na kai naka bisa fahimtar da muka yi, haka sahabbai suka yi, haka tabi'u tabi'in da suka yi, da haka aka samu mazhabobi.
Tunda ana ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kuma ana ƙarƙashin kalma ɗaya. To wannan magana da shi Malam Yahaya yayi gaskiya abin a gaishe shi akan ta ne. Kuma a cikin Ahlus sunna Allah ya ƙara irinsa, Allah ya ƙaro irinsa.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da waye mai magana?
Yahaya Haruna ne
Daga ina?
daga Kobi.
To Malam ya bismillah.
Ina malam barka da zuwa.
To barka ka dai Malam Yahaya.
Kuma Allah ya saka wa da alkhairi.
Amin Malam Yahaya.
Amma ni ana ƙara kira ne kamar yadda sauran malaman da suka gabata suka kira.
To Allahumma.
Akan Malam Idris gaskiya ya gallabe mu.
Ya salam.
Amma muna kira gare shi.
Haka ne.
Dan Allah ya ƙoƙari ya fitar da lokaci a yi wannan zaman da yake a yi.
Haka ne. Haka ne.
Saboda in ba haka ba ko azumi ya zai dinga dawo mutane ya ce mutane mushrikai ya zagi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum hankalin yana tashi akan haka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yana karanta ayoyi ya fassara su ba yanda suke tafiya ba.
To ya sunan mai magana?
Amma muna kira gare shi dan Allah ya fito ya ba da wannan.
Malam Yahaya.
To Malam Yahaya, kakkai zafi. Dan yanzu alhamdulillah ni a ƙarshen zaman nan na samu wani karatu mai kyau daga irin kalmomin da nake ji daga masu sauraro. Ko Malam Idris bai ba da wannan haɗin kai ba, idan ana samun mabiya suna gane haka, Malam Idris zai rage, zai sassauta dole. Dama lokacin in mabiya ne suke ta'azzaga abu, to sai mutum ziga ta dinga ɗibansa. To amma kakka zafafa, tun daga shi an samu daga janibin Ahlus sunna Su ma suna kalmomi masu kyau. To a sassauta ɗin yadda za a samu, kar da kuma nasarar da muka samu ɗin nan nasara ce babba. Burinmu mu raini wannan ɗan jaririn yanzu da muka fara samu, ya zama yau mun yi wata sabuwar haihuwa wadda insha Allahu za a raine ta ta girma ta zama babbar bishiya, musulmi su ga inuwarta. Yau a ce an tare da rarrabuwar da ake da ita kuma an samu haɗuwa ƙarƙashin tuta guda, ma'ana ana ƙaunar juna. Mai zikiri yana zikirinsa, wanda ya ga ba zai ba kar ya yi, amma a haɗu a girmama juna, ba batun wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane ɗan bid'a ne, wane ɗan wuta. Sadda muka samu wannan, wallahi Allah ma sai ya gaishe mu.
To, masu kallon da saurare, Allah shiga ta malam, ga lokacin ya nuna mana ya ɗan karato.
Allah sarki.
To, ina fata masu kallon mu da saurare sun gamsu kuma za su yi mana afuwa, saboda ba za mu samu damar sake buɗe hanyar mu na waya ba, saboda lokacin ya riga ya karato. Ina fatan kuma an gamsu da bayanan da malam ya yi da kuma irin yadda al'umma kuma suke kawo nasu gudunmawa. Da fatan kuma malam ko za ka daɗa ci gaba da bayani?
Kalma sallama.
ta
Kalma ta sallama, kamar da ni a wancan karo.
Na'am.
Na gabatar da godiya ga waɗanda suka yi wannan gayyata. Kuma abin sha'awar ga masu gayyar, duk sadda za a yi majalisi, abin yana ban sha'awa. Na zaci wato kamar yadda damuwa ce ta sa suka gayyato ni, zuwa za su yi a zo a yi kamar misalin ɗaukan fansa. Amma wallahi duk sadda za a yi magana sai sun gaya min, da Allah akar makalla ɗan taimaka wajen yadda za a samu haɗin kai. Wannan yana ban mamaki daga gare su.
Haɗin kai kuma shine babban ci gaban al'ummar musulunci.
To wannan abu ne da ba kowa ne zai zaci. Yanzu wanda za su ga sun gayyato ni, za su gayyato ni suka da in zo in keta wani. Wallahi duk sadda za a yi majalisin sai sun roƙe ni cewa a ba da ƙarfi gun yadda kai zai haɗu, kawai a ba da dalilai kan al'amuran da mu muka ginu a kai muke tafiya, wanda suke da can ko bid'a ne ko abubuwan nan ba su da asali su ji, amma kan mu damu da sai mun mai da martani a yadda ake mana. To Allah da ikonsa sai gashi wannan niyya tasu da Allah ya duba. Tun da nake program na je jiha jiha na yi, ban san adadi ba, ban taɓa zuwa inda na program ɗin da ɗan izala ya bugo waya ya mun sannu da zuwa, ya kuma nuna ya yaba abin da na ba a taɓa ba sai a nan. Wannan na ɗaukansa ci gaba ne, kuma zuciyarsu Allah ya duba, su ma ya ɗisa wasu 'yan izala irin wannan tunanin, suka fito ƙarara kuma suka faɗa, suka kuma kira zuwa ga su ma suna son a samu wannan sauyi. Da haka yadda kuka nemi in kira Malam Idris, ina kiran Malam Idris, yadda Allah ya bashi wannan dama, ya ara masa iya kira, ya tara masa mabiya, to ya ƙoƙari ya amfani da wannan dama ta wajen ya gyara lahirarsa idan ya bi hanyar hikima wal mau'izatil hasana. Kalmar kafirtawa da shirkanta nan ya ƙoƙarin jaye su. In ya duba duk hadisan Annabi zai ga babu su. In ya duba a wa'azin salafus salihu da sahabatu babu su. Da haka yana daga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addu'a'u ko ad-da'watu bil hikma wal mau'izatil hasana. Idan yayi wannan ba ni yewa ba, ba waɗanda suka yi kiran masa kiran ai haka yewa ba. Da farko musulunci yewa, na biyu umarnin Allah yewa, na uku bai faɗi ba riba ya ci, na huɗu al'umma za su amfana da wannan abu, na biyar daraja zai ba raguwa ba, wanda yake kinsa ma sai ya so shi. To wannan kira yadda aka nema in yi, ina yi wa kaina da farko, ina kuma roƙon Allah ya ban ikon iya yin haka. Sannan yadda kuka roƙa in wa Malam Idris in ne masa, fata na Allah ya sa shi kuma ya zama yana da mashawarta na gari tare da shi da za su nuna masa wannan al'amari bisa haƙiƙarsa, dan an ce ba a mugun sarki wani lokaci sai mugun bafada. Muna son kuma wannan ya zama wata nukuda ce aka samu ta ci gaba ta faru a Bauchi da tarihi zai rubuta ta. Dama ya kamata a same ta a nan. To kuma muna fatan ta zama na ta ɓulla a ko'ina, sauran jama'a ma su koyi da ita. Wannan shine kalmata da zan rufe.
To,
assalamu alaikum warahmatullah.
Akarmakallahu, mun gode da ka sake samun daman amsa wannan gayyata namu. Da fatan kuma masu kallon mu da saurare sun fahimta kuma sun bi ka da kunne na basira, kuma da fatan an ƙaru, kuma da fatan kuma in Allah ya so dalilin wannan ya zamanto an ƙara samun haɗin kan al'ummar musulmi a tafi ɗaya, saboda bambancin fahimta. Kai kamar yadda kai bayani kana da naka hujjojin, amma aka fahimtu aka taru kamar yadda sahabbai suka yi, a yi ƙoƙari a yi koyi da sahabbai.
Kuma koyi da sahabbai shine koyi da manzon Allah. Ina fatan al'ummar musulmi an ji wannan kira da muka yi, sai kuma wannan mako, sai kuma wani lokacin da in Allah ya sake haɗa mu da shehi.
Ni ma fata na kenan.
Shehi, mun gode da Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode, Allah ya saka da
Ku kuma al'umma da kuka ba mu aron kunnuwanku, kuka saurari mu, kuka bi mu, kuka ba mu shawarwari nagari, da kuma shawarwarin ma ba namu ba ne, na musulunci ne baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.